Ana tsaka da kai ruwa rana da tashin-tashina, ɗauki ba daɗi da firgici a Strait of Hormuz, wani gagarumin lamari ya faru. Wannan jirgin da kuke gani da na saka muku a cikin wannan hoto mai suna KC-135 oil tanker. Wato jirgi ne na ƙasar Amurka wanda ake amfani da shi gurin ƙara ma jiragen yaƙi mai, ko da suna sararin samaniya suna fafata yaƙi ba sai sun sauko ba. Ya yi ɓatan dabo ɓat a Strait of Hormuz. Me ya faru? A wannan jirgi dai an tashe shi, ya taso daga ɗaya daga cikin base ɗin ƙasar Amurka da ke ƙasar Saudiyya, ya zo yana shawagi a Strait of Hormuz, wanda ya fara nuna signal ɗin cewa ya rasa hanya ko kuma dai wani abu makamancin haka na ƙoƙarin faruwa da shi, wanda daga can wancan base ɗin da aka taso wannan jirgi, tun suna samun communication da matuƙa wannan jirgi, suna samun access da shi, kai tsaye aka zo aka daina samun access da wannan jirgi. Babu jirgi, babu ɗuriyar shi. Harbo shi aka yi, kama shi aka yi, jamming ɗin shi aka yi. Yanzu haka da nake baku wannan labari, babu wanda ya san me ya faru da wannan jirgi. Ya karkace ya faɗa wata ƙasa ne, ya sauka a wani airbase saukar gaggawa, ko wani abu ya faru da shi, babu abin da ya faru. Wannan lamari ya ƙara matuƙar tension tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda a yanzu haka ƙasar Amurka bata ce komai game da faruwar wannan lamari ba. Ana nan dai ana gudanar da bincike a ji menene asalin abin da ya faru. Wannan babban magana ce. Wato akwai hatsari a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan daga jiya zuwa yau tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ana ci gaba da tada jijiyoyin wuya, ana ci gaba da kai ruwa rana, ana tauna tsakuwa. Ƙasar Amurka na ci gaba da bambami, na ƙara nuna izza. Ƙasar Iran kuma ko gezau, tana ci gaba da nuna tirjiya da nuna shirin cewa ta shirya. Hasali ma lokacin da shugaban ƙasar Amurka yake ɗan yin wani takaitaccen bayani, yana kiran wannan yaƙi a matsayin mini war, a cikin ƙanƙanin lokaci za su cimma abin da suka so su cimmawa a waɗannan kwanaki daga Monday zuwa yau cikin wannan sati na buɗe Strait of Hormuz, wato ƙarƙashin Operation Project Freedom kenan, ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Ƙasar Iran ta ce ai wannan yaƙi ma a Strait of Hormuz ba ma a fara ba, ma'ana yanzu ne ma za a fara shi, wadda wannan magana babba ce. Ƙasar Amurka dai tana nan da katafaren jiragen yaƙi da sojoji 15,000 da aircraft ɗinsu, da jiragen sama kenan na yaƙi kimanin guda 100. Ana nan fa an zo a buɗe Strait of Hormuz, Strait of Hormuz ya gagara. Ƙasar Iran ana jira a ga ta ciro wasu jirage na ruwa manya-manya da niyyar za ta tunkari ƙasar Amurka. Hallau dai babu komai fa da aka tare wannan hanya da shi, sai dai waɗannan mosquito fleet ɗin nan, mosquito boat, waɗannan jirage da ƙasar Amurka take ta ƙorafi a kai cewa ƙasar Iran ba ta da komai sai su wasu 'yan ƙananan jirage, wato da ake musu laƙabi da mosquito fleet. Yanzu haka maganar da nake muku, ƙasar Iran ta ƙara assembling ɗin irin waɗannan jirgin sama da kimanin guda 80 a kusa da wani island ana kiran shi Qeshm Island, wanda shi wannan island duk a kusa da Strait of Hormuz suke. Kamar yadda na sha gaya muku, waɗannan island ɗin sun kai kusan guda bakwai zuwa takwas, duka suna kewaye da wannan Hormuz ɗin, wanda shi dai a tsibirin Hormuz ya fi kowane tsibiri ne suna. To amma ƙasar Iran dai a kusa da wannan Qeshm Island ɗin ta zo ta ƙara shirya waɗannan mosquito fleet ɗin nan, 'yan jirage ƙanana ƙanana da ba su taka kara sun karya ba, wanda suke ɗauke da rocket launchers, suke ɗauke da automatic guns, kuma suna iya laying ɗin water mines. Wato waɗannan jirage fa da su ne kacal za a ƙalubalanci manya-manyan jiragen yaƙin ƙasar Amurka, baya ga kuma rocket rocket da ina na san ana nan an daddasa su, waɗanda idan abu ya escalating za a ci gaba da harbo su. To a halin dai da ake ciki fa, Amurka duk labarin da take badawa za ta buɗe wannan hanya ko ta kusa buɗe wannan hanya, wallahi tallahi labarin ƙarya ne. Babu ɗaya ƙanyo biyu, babu abin da ya kusa da haka. Kawai labari ne na farfaganda na yaɗa abubuwa a kafafen sada zumunta da kwantar da hankali kamar cewa sun kusa nasara, amma fa maganar nasara wallahi babu ita. Tun da suka turo jiragen yaƙin nan ƙwaya biyu fa, suka ɗan latsa su ga ko da kwai hanya, suka ga ƙasar Iran da gaske fa ba ƙyale su za ta yi ba, ta fara ɗin missile, wallahi suka juya da waɗannan jirage. Haka zalika, kamar yadda na gaya muku a bidiyon da ya gabata, a captain na jirage fa sun ce fa su ba za su jefa rayuwar cikin hatsari su zo su wuce ta wannan hanya ba bayan ba a daidaita da ƙasar Iran ba, kawai a cillo makamai a kashe su ko wata manya tashi jiragen su. Saboda haka su ba za su wuce ba. Wannan magana take nuna cewa ƙasar Amurka babu wani abu da ta cimmawa so far daga ran da ta ce ta ɗauko jirage 100 da mayaƙa 15,000 za ta buɗe Strait of Hormuz. Wannan babban abin kunya ne. Sannan ga labari da na zo muku da shi sabo na cewa fa jirgi KC-135 oil tanker ya yi ɓatan dabo ɓat. Iran ce ta yi jamming ɗin shi, Harbo shi aka yi, ya faɗa wata ƙasa ne, ya sauka bisa wata matsala, babu wanda ya san takamaimai asalin abin da ya faru. Yanzu haka dai muna jira mu ji me ƙasar Amurka za ta ce game da faruwar wannan lamari. Karo na biyu ƙasar Iran ta ƙara kai farmaki a UAE. Wato ma'ana abin da ya faru jiya ba kuskure ba ne, da gangan ƙasar Iran ta yi, yau ma kuma ta ƙara kai waɗannan sababbin hare-hare, wanda waɗannan sababbin hare-hare sun sa an fara jefa ayar tambaya: me ƙasar Iran take nufi da ci gaba da kai ma UAE hari? Wato UAE yanzu komai ya riga ya bayyana game da ita da kuma matsalar da ta samu da ƙasar Iran. UAE tana ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawan da ta ha'inci Falastinawa, ta ha'inci ɓangaren al'ummar Musulmi. A halin da ake ciki, magana ta gaskiya shine UAE ta haɗa alaƙa da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Maganar da ake har ma an yi coordination tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar UAE fa, wai UAE tana karɓan air defense system na Iron Dome wanda ƙasar Yahudu take ƙirƙira a cikin ƙasar ta. Yanzu haka tana daddasa su, wanda za ta ringa amfani da su gurin counter a gurin defending ɗin kanta daga missile ɗin ƙasar Iran idan aka harbo. Wato yanzu kawai UAE ba maganar neutral tsakaninta da Iran, ba maganar neutral tsakaninta da ƙasar Amurka, ta zama alliance na Amurka da Yahudu kai tsaye. Yanzu kawai daga ƙasa biyu masu yaƙar Iran sun koma ƙasa uku. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ƙasar Iran ta ci gaba da cilla makamai cikin ƙasar UAE. Menene dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta ƙi yadda ta ce wannan abin da ƙasar Iran take violating ɗin ceasefire ne, ta fara farma ƙasar Iran? Dalili shine ɗaya daga cikin masu sharhi da fashin baƙi na cikin ƙasar Amurka ya bayyana halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki a daidai wannan lokaci na tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi, da yadda 'yan ƙasar Amurka suke ta bala'i, suna ta masifa, suna ƙorafi game da halin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jefa su. Ma'ana yanzu shi kanshi ya zaɓi, instead of ya direct war tsakanin shi da ƙasar Iran, ya zaɓi shi ma ya yaƙin sunkuru, wato yaƙin karya tattalin arziki ta hanyar amfani da naval blockade. Amma magana a ci gaba da harba makamai, wanda idan aka ci gaba da haka ba a san wani lokaci zai ɗauka ba, kuma wace irin asara za a ƙara yi, wanda a yanzu haka ana estimating ɗin asarar da ya ana ci gaba da bin diddigi, ya kasa kare kanshi tare da muƙarrabansa. A don haka sai ake ganin fa yana ta kau da kai duk wani abu da ƙasar Iran za ta yi yanzu, ya ƙi yadda ya ɗauke shi a matsayin violating ɗin ceasefire, duk da ya samu dama. Kai a da neman ma laifin ƙasar Iran take a harba makami cikinta. To yanzu kuma sai gashi tana yin laifin gadan gatsai, a ɗauki mataki a ce an dawo yaƙi, ƙasar Amurka ta ƙi yadda a dawo yaƙi. Me dalili? Wannan shi ne dalili da na kawo muku na cewa shugaban ƙasar Amurka fa yanzu shi kanshi bai san a ce a yi direct war tsakanin shi da ƙasar Iran. Ko da a ce zai nasara, ya san nasara fa ba ta ɗan ƙanƙanin lokaci ba ce, kuma za ta zo da farashi mai mugun girman gaske, wanda shi yasa yake ta taka tsantsan. Jiya Iran ta kai hari, yau ta ƙara kai hari, amma shugaban ƙasar Amurka ya yi me? Ya kautar da kai, ya nuna kamar bai gani ba, ya ci gaba da yunƙuri na kira ga al'ummar duniya a zo a buɗe Strait of Hormuz, taron haɗin dangi, taron ƙarfi. Ƙasar Iran ta riga ta ƙara faɗin matsayarta, wato a wannan gaɓar ana gaɓar do or die, a mutu ko a rai kawai yanzu ake ciki. A IRGC, za ku ga wani bidiyo na circulating a audio na circulating a kafafen sada zumunta, muryar a kwamandan IRGC Navy wanda yake gargaɗin rundunar sojin ƙasar Amurka cewa fa Strait of Hormuz a rufe take ruf, babu shiga babu fita, babu wani jirgin kasuwanci, babu wani jirgin yaƙi da yake da hurumin ya wuce ta wannan hanya. Idan ko wani jirgi ya kuskure ya ƙetaro da zummar zai wuce ta wannan hanya, to zai haɗu da sakamako na fire na missile daga ƙasar Amurka, daga sojojin ruwa na ƙasar Iran. Wannan shine last warning, wannan shine gargaɗi na ƙarshe. Ma'ana kenan yanzu duk wani attempting na ƙasar Amurka na ƙetare Strait of Hormuz, ko kuma wani jirgi na dakon mai ko na dakon kaya da ya ƙoƙarin ƙetare wannan hanya, da abin da zai fuskanta kenan wannan mummunan sakamako, yaƙi zai iya ɓarkewa a kowane irin lokaci, wanda a yanzu dai ƙasar Iran ta riga ta gano lagon shugaban ƙasar Amurka a wannan gefe, shi kanshi ba so yake a wannan yaƙi ba, tana ci gaba da cin karenta babu babbaka. Wato wannan dai yaƙi ya zama ma ƙasar Amurka ƙarfen ƙafa, yaƙin da an shiga babu hanyar fita, nasara an nemi hanyar nasara ta gagara. Yanzu me kuka fahimta game da abin da ƙasar Amurka ta janyo ma kanta? Ta janyo ma kanta babban rikicin da aka riƙe mata wuya caraf, wannan wuyan ya ƙi ƙwatuwa a hannun ƙasar da ta raina, take jin cewa ba komai ba ce, cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya gamawa da ita, za ta iya mata abin da ta ga dama ta yi nasara. Wanda yanzu abubuwa sun nuna cewa kwata-kwata ba haka ba ne, tun da gashi nan dai a yanzu hanyar da take gadara za ta zo ta buɗe ta kasa buɗewa. Jiya Monday aka fara yunƙurin buɗe wannan hanya, yau Talata an ci gaba, za kuma a ci gaba.
Za a yi nasara ba za a yi nasara ba, amma dai na san nasarar tana da kaman wahala, sai dai nasarar ta zama ta rikide ta zama yaƙi. Domin na gaya muku, final warning na ƙasar Iran shine any attempt na wani jirgi ko na wani jirgin yaƙi ko jirgin dakon kaya na ƙetare Strait of Hormuz zai haɗu da mummunar retaliation wanda zai kai ga ƙona wannan jirgi. Yanzu haka dai ƙasar Amurka tana ci gaba da taka tsantsan, ana ci gaba da taka tsantsan gabaki ɗaya, duba da cewa me zai biyo baya idan yaƙi ya escalating aka dawo ruwa a daidai wannan gaba. UAE dai yanzu na riga na gaya muku matsayarta, ta riga ta yi fitar ƙafa, ta yaudari sauran ƙasashen Larabawa, ta yaudari al'ummar Musulmi, ta riga ta haɗe da ƙasar mutanen. Babban abin mamaki, ni kaina wannan lamari ya ban mamaki, sai a rasa menene a cikin zukatan waɗannan mutane. Magana ta ƙarshe a wannan bidiyo shine wasu daga cikin ƙasashen Larabawan nan fa sun fito sun gane gaskiya. Yanzu sun fara shawarwari, me zai hana kawai ƙasar Amurka ta tattara ina ta ina ta gabaki ɗaya a Gabas na Tsakiya, ta bar su su yi ƙoƙarin kare kansu da kansu daga ma kowace irin ƙasa ce take yunƙurin farmakar su. A da wai a yaudara ba, wai an kafa base base ɗin ƙasar Amurka ne a ƙasashen Larabawa don ta taimake su su kare kansu daga ƙasar Iran ko farmakin ƙasar Iran, a cewar su fa ƙasar Amerika kenan. Kuma wannan zama fa da ƙasar Amerika take a cikin waɗannan ƙasashe ba a kyauta ba ne, ana biyan su maƙudan kuɗaɗe na kare waɗannan ƙasashe. Amma yanzu a dukkan abin da ya faru na wannan yaƙi, na karyewa tattalin arziki, na dakatar da fitar da mai, ya nuna babu abin da ya ma Amurka zafi da ƙasashen Larabawa ko rayuwarsu ko dukiyarsu ko mansu ko wani abu. Ita wannan base ɗin gabaki ɗaya an sun gano ta ƙirƙire shi ne kawai don ta ba ƙasar Yahudu kariya a mission ɗinta na kafa Greater babbar ƙasar nan, kun san abin da nake nufi, da kuma zama idanun ƙasar Yahudu da kare ta daga dukkan wata ƙasa a cikin ƙasashen Larabawan nan da za ta iya kawo farmaki ko ta dakatar da ita. Wannan shi ne musabbabin kafa wannan base base ɗin a cikin waɗannan ƙasashe, amma bai da alaƙa ta kusa ko ta kare su ko ta kare dukiyarsu ko ta hana wani mummunan abin da zai faru da su. Wannan shi ne conclusion ɗin da ƙasashen nan suka yi, suka gano wannan gaskiyar, amma na san saboda tsoro wallahi ba za su iya aiwatar da wannan lamari a aikace ba. Amma lokaci ya yi da ya kamata su yi amfani da wannan damar su kuɓuta daga mulkin mallaka, don wannan sunan shi mulkin mallaka daga hannun ƙasar Amurka. Ban sani ba za su yi ƙaddamar da wannan kira da suka fara yi a gwamnatance, su tattara ƙasashen mutanen nan su watsa su a waje, ko za su ci gaba da barinsu a cikin ƙasashen su da sunan za su ba su kariya. In ko suka yi haka, sun taka babban kuskure, domin jama'a, ban san wani abu da zai faru makamancin sama da wannan da ya faru ba aka kasa ba ku kariya. Kenan in suka ci gaba da zama ma zaman banza suke yi kawai, za ku ci gaba da biyan su ne, su kuma suna taimakon ƙasar mutanen tana ci gaba da ƙarfi a Gabas Tsakiya. Jama'a, wannan shine halin da ake ciki a yaƙi a Gabas Tsakiya a Strait of Hormuz. Ku biyo ni a bidiyon da zan kawo muku da safe domin jin halin da ake ciki ko kuma inda aka kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.